Wannan shine Dr. Ahmad Yahuza Getso, inda ya ikirari a gaban ɗan jarida kan cewa duk wani mai aikata laifi a Najeriya ya san shi.
Duk wani mai aikata laifi a Najeriya, ko wani irin laifi yake aikatawa, na san inda yake. Kuma na san shi. Kuma ya sani. Kuma ina mu'amala da shi. Kuma shi hukumomin da suke aiki tsakin tsaro a kusa da inda yake sun san na san shi, kuma sun san na san sun san shi.
Don me yasa ba za su nemi ka ba?
A gashi su ma na gaya maka su ma sun san shi. Gashi ai na gaya maka sun san na san shi, kuma sun san na san sun san shi. Dukkanin ƙananan hukumomi da ake da su 773 a Najeriya, dukkanin su babu wata ƙaramar hukuma da babu jami'an tsaro na farilla, na wajibi, ba na mustahabi ba, ba kuma makaruhi ba.
Za a iya maganin abin.
Za a yi maganin abin, saboda ai duk wanda yake aikata laifin, kullum na faɗa, an san shi, an san baban shi, an san kakan shi, an san wani. Dukkanin su kashi 99.9 cikin 100 na masu aikata waɗannan laifin.
Yanke muku labari ya koma gajere. Mutane fa ba ma fa akan iya wannan abin yake magana suke mamaki ba, suna mamaki ne yadda ya kada baki yake faɗin waɗannan maganganun a gaban ɗan jarida. Haka zalika yana ƙara da cewa wai su ma sun san ya san su. Ya salamu. Amma fa maganganun sa akwai ƙanshin gaskiya a ciki, inda wasu mutanen kuma suke ganin cewa kamar maganganun fa ba sa kan gurbi. To amma abin tambaya a nan shine, shin ku menene tunaninku akan wannan batun da ya zo da shi?
Subscribe my YouTube.